Kuɗi aka bani na yaɗa Hafsa Toge, in ji dattijuwa. A samu wacce za ta biya mana bashi ta auri mijina, cewar wata matar soja. Wannan dattijuwar da ta bayyana kanta da suna Maryam Toge, mahaifiyar jaruma Hafsat Ismail Toge. An tsinkaye ta a wani bidiyo na daban tana ba da haƙuri gami da neman afuwar jama'a da kuma jarumar. Cewar ita kuɗi aka bata ta yi bayanin da ta yi, wanda yanzu haka wannan bidiyon ya fara baza shafukan sada zumunta.
Assalamu alaikum. Ni ce Maryam Ahmed da aka sa Hafsa Toge aka sa na yaɗa ta. Ni kuɗi ne aka bani. Dan Allah dan Annabi, ban san abin za a yarwaɗa shi ba haka duniya ta gani. Dan Allah dan Annabi ta yafe mani. Aisha ce ta sani. Dan Allah dan Annabi a yafe mani. A yafe dan Allah, mutane ku taimake ni, ku taimake ni da roƙonta ta yafe mani. Na cuci yarinya, na sa an baza ta a duniya. Dan Allah dan Annabi ta yafe mani, ta yi haƙuri ta yafe mani.
Sai dai wannan bidiyo ya sa wasu 'yan tsakar gida na tambaya a sashen tsokaci, me za mu ce game da bidiyon, kasancewa mu muka fara kawo wancan bidiyon na farko. Ga wanda ya saurari hirar da aka yi da mijin Hafsa, Sani Umar Gwarzo, da muka wallafa ɗazu, mijin ya tabbatar da wannan baiwa Allah da ta yi bidiyo ita ce mahaifiyar Hafsa, kuma ya tabbatar da aurensa akan Hafsa. Amma ba mu san me mama take son ta bayyana a wannan bidiyo nata ba. Tana so ne ta ce ba ita ce mahaifiyar Hafsa ba, ko ba da aure Hafsa take fim ɗin ba, ko kuma kuɗi aka bata don ta tona asirin yarta. Sai dai wasu bayanai da muka samu sun bayyana mana tsohuwa ta shiga damuwa ne da halin da yarta ta shiga bayan wannan labari ya fita, wanda shi yasa ta ga ba abin da ya fi mata sauƙi irin ta fito ta janye wannan labari, wanda kuma ba ta wannan hanya ya kamata ta fito ba, domin social media ba abin da take boyewa. Da fatan Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
A yayin da wata take wa auren ta rukun sakainar kashi har ta je ta fara rawan nanaye da aure a kanta. Ita kuwa ta roƙo take da a taimaka mata, duk yadda mace ke gudun kishiya, a samu wacce za ta dubi Allah ta biya musu bashi ita da mijinta na akalla kusan miliyan 2 sai ta auri mijin nata, domin a cewa da tana cikin wani hali da yake barazana da zaman lafiyarta da na auren nata. Baiwar Allah ta bayyana mijin nata kyakkyawa ne son kowa kuma soja ne, haka zalika baya bin mata. Inda ta aika da wannan roƙo nata ga wannan ma'abociyar dandalin TikTok ɗin Fatima Usman Babba, inda ita kuma ta wallafa a shafinta ko Allah zai sa a dace. Ga dai saƙon malamar.
Assalamu alaikum. Anti Fati, ina wuni? Na gajiya, muna kina nan lafiya? Ki yi haƙuri, ranar kin tambaye ni waye ban numban ki, Wallahi na bi shafinki na Insta, na TikTok, ban samu namban ki ba, sai na fita sai na duba Instagram, sai Allah ya sa na yi sa'a na samu namban ki, dan na yi ta yin yanda zan yi in same ki ban samu ba, sai wani idea ya zo min, shine sai na shiga Instagram ɗinki sai na sami namban naki. Gaskiya Anty Fati, ina cikin wani mummunan tashin hankali, ko kuma in ce miki muna cikin mummunan tashin hankali, wanda sai dai in ce miki inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Anty Fati, duk macen da za ta fito yau ta zo ta ce ma wata ta nemo mata mijin da matan da zai auri mijin da za ta auri mijinta saboda ta samu kuɗi ko su samu kuɗi da mijin, ba ƙaramin tashin hankali suke ciki ba. Anty Fati, muna cikin wani ibtila'i na masifa na rayuwa, na mummunan masifa na rayuwa, wanda bashi yanzu haka wanda zan ce miki ake bi na ni da mai gidana ya kai naira 1,700,000 bashi zunzurutun da ake bina. Kuma mai gidan nawa ba wai baya aiki ba, soja ne. Anty Fati, duk abin da muka taɓa daga ni har shi lalacewa yake yi, ba wani abu da yake albarka a hannunmu. Wallahi za a biya shi kuɗi, gashi nan kuɗi a hannun shi, amma kwata-kwata in gaya miki abu kwata-kwata ya ƙi gaba ya ƙi baya. Shekara na 11 kenan ni da shi da aure. Kuma wallahi Anty Fati, mijina baya irin nema neman matan banzan nan, baya shaye-shaye, baya shan komai. Kuma ba wai dan ni nake auren shi ba, mijina kyakkyawa ne daidai iya gwargwado. Insha Allahu in dai har kin amince da buƙata na, da izinin Allah zan tura miki da hoton shi. 11 kenan ni da shi da aure. Kuma wallahi Anty Fati, mijina baya irin nema neman matan banzan nan, baya shaye-shaye, baya shan komai. Kuma ba wai dan ni nake auren shi ba, mijina kyakkyawa ne daidai iya gwargwado. Insha Allahu in dai har kin amince da buƙata na, da izinin Allah zan tura miki da hoton shi. Shine na muka yi shawara da shi, na ce to ni na yadda akwai wani program da kwanaki can na jikin yi ko mata tana neman mijin da za ta aura ne. Na ce ni na yadda in dai har akwai wanda za ta aura mijina ta biya mana wannan bashin da muke ciki. Wallahi Anty Fati, ni na yadda, dan Allah dan Annabi ki taimake ni. Ina da mahaifiya, mahaifina ya rasu. Ƴan uwana mata da ni suka dogara, ni ne wanda ma nake ɗan dama dama a cikin ƴan uwana. Dan Allah Anty Fati, dan san da kike wa Annabi, dan ya Rasulullahi ki taimaka. In dai da hali da hanyar da za ki cire mu a wannan masifan, ki taimaka. Na san kin saba taimakon mutane. Ina bibiye da ke a shafukanki, ina ganin taimakon da kike, abubuwan da kike wa mutane. Dan girman Allah Anty Fati, dan Allah, dan ya Rasulullahi. Don san da kike wa iyayenki, don alfarman Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Anty Fati ki taimaka, ko ba ta wannan hanyar ba, ko ta wani hanya ne, in dai har akwai hanyar da zan samu kuɗi in biya wannan basussukan da suke damu ni da mijina don in ci gaba da raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anty Fati ki taimaka ki cire mu a damuwa, ko da ba mu samu kuɗin nan duka ba, ko da rabi ne. Anty Fati, don Allah ki taimake ni, ki taimaka, ko da ba ta hanyar da na miki magana a farko ba. In akwai wani hanya, don Allah Anty Fati ki taimaka, ki taimaka, ki rufa mana asiri ni da mijina mu ci gaba da zaman aurenmu, ya ci gaba da aikin shi. Anty Fati, wannan maganar na gajarce miki shine saboda magana hakan a WhatsApp ba zai yiwu ba. Amma dai sai na ji amsan da kika bani tukunna, insha Allahu zan gaya miki duk abin da yake tafiya, kuma zan buɗe miki kowane abin da yake tafiya. Na gode.
Yan uwa, duk na ji voice note ɗinki. Ya rabbil alamin ya kawo muku mafita a rayuwa. Allah ya shige muku gaba. Allah Ubangiji ya san damuwarku.
Allah Ubangiji ya yaye muku dukkanin wata damuwarku, dukkanin wata nasara da za ta yaye muku damuwarku, Allah ya haɗa ku da ita nan kusa. Nan kusa ya Ubangiji, ke kuma ya baki haƙuri da juriya na zama irin na rayuwa na gidan aure. To abin da yake faruwa shine na samu wani ibtila'i a harkar TikTok. Na ɗan dakata da ba da labari kawai iya na bakina. Kasancewa na zo na ba da wani labari, ban sani ba ko kin gani ko kuma baki gani ba, akan makabartar ɗan dole ya ɗan kawo min wata matsala.
Da jin wannan sako aka barke da cece kuce a shafin Fatima, inda wasu ke ganin laifin Fatima kamar tunan asiri ta yi wa matar. Wasu na ganin baiken matar da san banza. Macen da ake kashe kuɗi a aura, ita ake neman ta kashe nata ta aura. Wasu na mata fatan dacewa. A ganin ku, wannan dabara za ta haifar da ɗa mai ido, ko dai da yiwuwar mata soja za ta yi jifan gafiyar baidu, ko ma dai wani salon sama da faɗin ne don duk abin da ba zai iya yiwuwa ba.